Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Rashin Sani wanda Amina Salimzi ta wallafa. Cikin ƙanƙanin lokaci Fatima ta nemi zazzaɓin da take ji ta rasa, saboda dukkan wani treatment an yi mata a asibitin da suka je, sai dai ta yi mamaki har yanzu tafiya suke yi a mota. Wannan bawan Allah da take taimakon ta, Allah ya saka mata da alheri. Ina ma a ce tana ganin sa ta ga wane ne shi, wani irin halitta ne wannan da ke tsananin tausayinta. Hawaye ne ya ziraro mata masu zafi. Muryar Afi ta ji tana cewa, "Ya Anwar, ka tabbatar babu matsala wajen mai maganin da za mu je? Ka ce abokin Baba Wura ne ko?" Daga mata kai yayi ce, "Ina ji a jikina ba za mu koma gida ba sai Fatima ta sami ido. Ina jin hakan a cikin jikina, Allah dai ya cika min burina." Yana ƙarasa maganar suna yin fakin. Murmushi Fatima ta yi a ranta ta ce, "Sai wahala yake yi da ni, Allah ya sa dai tausayina yake yi. Kuma dan Allah yake yi ba so na yake yi ba, domin na san Faruk zai dawo gare ni, ina jin hakan a jikina." Ta limshe ido, wata zuciyar ta ce, "Dan Allah yake yi, idan ba haka ba me zai yi da makauniya kamar ki bayan ga aminiyarki na ƙaunarsa?" Buɗe mota a fi ta yi ta riko hannunta. Taho yayi Fatima, mun iso, ki addu'a kin ji, mun zo wajen mai magani ne, aminin kakanmu ne. Ta jinjina mata kai ta fito. Shiko Galadima yana sashensa yana faman aiki akan Yohana, Allah ya bashi ikon ɗaure shi sosai ta hanyar amfani da lakani da ayoyin Allah kala-kala. Wani ƙara Yohana ya yi tare da kuwa mai tsanani, "Ka sake ni, zan fita daga rayuwar Umar Faruk, in dai shi kake yi ka sake ni, zan je ga matata Fatima, don Allah ka sake ni in je gare ta kafin ganin ta ya dawo." Yayi wani irin ihu, hayaki ya cika ɗakin. Wannan karin Galadima baya ganin sa, sai dai aman sautin muryarsa da hayaki ya cika ɗakin gabaki ɗaya. "Ba zan taɓa sakin ka ba har sai burina ya cika. Wace ce Fatima? Ko ko yarinyar da ka aura ka haɗa da Faruk ka tafi da su?" Kuka mai ƙarfi Yohana ya saki yana hangen Fatima da Anwar a gaban mai magani ana ƙoƙarin wanke mata ido da magani. Anwar wayarsa ce ta yi ƙara, tuntuni aka yi masa text da kira baya picking. Sai ya miƙe kawai ya dubi dattijan nan mai magani ya ce, "Bari na amsa waya." Ya jinjina masa kai yana tofi a cikin ruwan maganin da ke cikin ƙwarya da sassaƙe a ciki da sauran turaruka kala-kala. Fatima ya miƙa wa ƙwaryar ya ce, "Da hannunki zaki karɓa ki watsa shi. Tun daga kanki ya gangaro fuskarki, ina so mu yi aikin nan kafin baƙin aljanin da ke tare da ke ya waiwayo gare ki. Ko ya zo ba zai samu damar ke ta shiga jikinki ba." Gaban Fatima na faɗuwa, ta rintse idanu ta miƙa hannuwa biyu sai karkarwa suke yi. Hatta Afra na tsorace take da wannan abin da ake yi. Gumi ne yake towa Anwar ta ko'ina, ganin message ɗin Rumaisa ya tabbatar cikin da ke jikinta nasa ne babu ƙarya, don yadda Fatima ta ba su labarin ta sanda ya kusanci Rumaisa, Faruk ba shi a wannan duniyar ta mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka yake ta ambata a cikin ransa. Me yake shirin faruwa da shi? Babban tashin hankalinsa shine Rumaisa ta haifi abin da ke cikinta, ta yaya zai hana faruwar hakan? Take zuciyarsa ta raya masa ta hanyar zuwa masarauta ka gargaɗe ta akan barar da cikin nan. Da wannan tunanin ya ja numfashi cike da rashin ƙwarin gwiwa, tabbas wannan masifa na barazana da rasa Fatima. Domin ya ji tana faɗa wa Afnan ba ta son namiji mazinaci fasiki, gashi ɗaya daga cikin halayensa da ya bari a sanadiyarta kenan. A aljihu ya zura wayarsa ya koma ciki, yana shiga ya ga Fatima fuskar ta jike da ruwan magani sai gumi take yi. Yana ba ta addu'o'i tana yi yana faɗa tana maimaitawa. Cikin minti 15 ya umarce ta da ta kalli ƙofar ɗaki, sai kawai haske ya buɗe idanuwanta. Gabanta na faɗuwa, idanta a rintse, kanta na ƙasa. Ta shiga ɗagowa a hankali tana buɗe idanuwanta cike da tsoro da tashin hankali. Wani haske ne ya haske idanuwanta, ƙafafuwan mutum take gani farare tas cikin baƙin takalmi. Haka take ɗago da fararen idanuwan nata waɗanda suka rine suka yi jajir, ta sauke su akan Anwar. Har ta kai ga fuskarsa wanda ya kafe ta da idanuwa yana kallanta, cikin zuciyarsa yana addu'ar Allah Ubangiji ya sa ganinta ya dawo. Mai maganin ya jefa mata tambayar, "Fatima Zara, kina gani?" Wasu hawayen farin ciki ne suka shiga sauka daga idanuwanta, kasa magana ta sai kukan da ta ƙara fashewa da shi. Cikin ƙaraji ta ce, "Ina gani, wane ne wannan a gabana?" Idan ta ƙwari akan Anwar wanda ya kasa kauda idansa daga gare ta. Hannu Fatima ta saka ta mutsutsuka idanuwanta, ta tabbatar tana gani da gaske, ta ƙara buɗe idanuwanta ta sauke su akan Anwar da ke tsaye rungume da hannayensa. Idansa na kanta ta fashe da kuka, ta juya gefenta na dama suka haɗa ido da Afi, wacce ta sa hannu ta share hawaye tana murmushi. Kyakkyawar yarinya ce faratas mai kama da Fulanin Nijar. Kawai sai ta rungume Afi suka kama kuka. Dattijo cikin fara'a yake magana, "Alhamdulillah mun samu nasara. Tunda har idan nata ya buɗe, sai dai akwai 'yar matsala kaɗan." Da sauri Afi da Fatima suka saki juna suka juyo da duban su gare shi. Anwar ma waje ya samu ya zauna cike da fargaba, cikin dururu cewa ya ce, "Menene matsalar, me yake faruwa?"
Matsalar ba wata matsala bace babba. Za ka iya samun kanka cikin rashin lafiya saboda kai ne kai silar samun lafiyarta. Aljanin da ya makantar da ita zai nemi hanyar fansa ta kowane hali. Sai dai bincike na ya tabbatar min ba zai samu wata galaba a kanka ba. Gumi ne ya karye wa Fatima cikin sanyin jiki ta sunkuyar da kai, gaba ɗaya ta daskare a zaune. Me yasa wannan bawan Allah zai saka kansa a haɗari? Bata gama tambayar kanta ba, ta tsinkaye muryarsa cike da taushi da izza. Ya ce, in dai wannan ne ba matsala ba ce, fata na kawai shine ta samu lafiya, ko da makantar gaba ɗaya za ta dawo gare ni. Sauran kallonsa ta yi suka haɗa ido. Ta mai da kanta ƙasa tana sunkuyarwa. Yar dariya dattijon yayi kafin cikin zolaya ya ce, ka dage dai sai ka yi wa Inna Wura kishiya ko? To wannan aure Allah ya sa a yi da mu, kuma tabbas Anwar kai ɗan halak ne, Allah ya sa ka riƙe ta da amana ko bayan ka aure ta. Gaban Fatima ne ya yanke ya faɗi, jikinta ya kama rawa. Aure kuma? Dama sanya aure ta yasa ya jefa kansa cikin haɗari wajen nemo mata magani, kenan aurenta yake so yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa? Ta yaya zai aure ta bayan ita ba shi take so ba, Faruk ne zaɓinta. Shi ma ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwarta, shi da ya sai da rayuwarsa ya rayu da ita a duniyar aljanu. Ta bauta a fita ita ce, Anti Zara, ga hijab ɗinki ki sa za mu tafi. Ta faɗa tana miƙa mata, ta karɓa. Dattijon ya fiddo wani ruwa a ƙwarya ya miƙa mata ta sha, ta wanke fuskarta kafin ya jinjina kai ya ce, babu sauran wata matsala, za ku iya tafiya. Amma Anwar, ina gargaɗin ka kada ka yi sakaci da azkar. Jinjina masa kai yayi, ya kawo kuɗi masu yawan gaske ya bashi, suka yi masa sallama suka fito. Gaba ɗaya duniyar ta juye wa Fatima, komai ganinsa take yi sabo. Saboda ganinta da ya dawo, ga tunani da ya cinkushe mata zuciya. Afi ta buɗe gidan gaba, Fatima na shirin buɗe gidan baya. Anwar ya ce ta dawo gaba tunda ta samu sauƙi. Ai ita ce babba, Afnan ta zauna a baya. Ya murtuke fuska. Afi ta sinne kanta gefe tana dariya ƙasa-ƙasa. Fatima tsayawa ta yi kamar an dasa ta, sai da ya ce ko bata ji ba ne. Jiki babu ƙwari, ta ratsa ta gefen Afi ta shiga ta zauna. Ta kasa sakewa, haka ya tada motar suka ɗauki hanya. Ya duba Afi ta madubin mota ya ce, za mu biya idan mun shiga gari, Zara za ta samu kayan sakawa ko? Afi ta gyaɗa masa kai cike da farin ciki. Faruk kuwa a masarauta gabaki ɗaya cikin tashin hankali yake, hankalinsa na wajen Fatima ko ta samu sauƙi oho, amma zuwa gobe babu gudu babu ja da baya, sai ya zo ya ɗauke ta ya mai da ita gidansu gudun matsala, domin ya ga take-taken Anwar. Yana kishingiɗe a sashensa da ke ɓangaren Rumaisa bayan sun dawo daga asibiti yake wannan tunanin. Turo ƙofa aka yi babu ko sallama, ƙamshin turarenta ne ya gauraye ɗakin, ya ɗago manyan idanuwansa ya watsa mata wani irin kallo, kafin cikin fusata ya soma magana. Kin shigo min sashe babu sallama, ko menene dalilin hakan? Me yasa zaki shigo min ɓangare na baki sallama ba? Ko ina da buƙatar ganin ki ne? Kawai da idonta ta yi daga nesa ta nemi gefen gadon da yake kwance ta zauna, ta ɗaura ƙafar ta ɗaya kan ɗaya cike da mulki da sarauta tare da yanga irin ta yaran sarakuna. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, me yasa kake tambaya ta na shigo ɗakin mijina babu sallama? Haramun ne? Naga ko tsirara na tarar da kai ya halasta tunda ni matarka ta sunna ce ko ba wai dadiranka ba. Cikin tsawa ya ce, ke sa'an wasan ki ne ni da ke faɗa min wannan maganar? Ko ko an ce miki bakin rijiya wajen wasan makaho ne? Ni na fi ƙarfin in zama mijinki, domin ni ba mijinki ba ne, mijin wata ne can daban. Kuma nan ba da daɗewa ba za ta shigo gidan nan a matsayin matata. Wani kishi ne ya tarnike ta. Ta watsa masa wani irin kallo kafin ta miƙe a hankali tana shafa cikinta tare da ɗan murmushi. Zuwa lokacin da za ta shigo ai na haifi magajin mai martaba kuma takwaran mai martaba. Sannan idan ta shigo gidan nan to a matsayin baiwata za ta shigo ko kuma kuyangata, ba dai kishiyar Rumaisa ba, domin tasowa ne na tarar da mahaifiyata ba ta da kishiya, ita kaɗai ce, don haka ni ma ni kaɗai ce a gidan mijina. Tana gama faɗin haka ta sa kai ta fice. Miƙewa ya yi kamar wani mahaukaci har zai bi bayanta sai ya dawo ya kai wa iska naushi. Lallai yarinyar nan ta gama raina shi, kuma ba wani abu ne ya ja masa ba hakan face iyayensa da suka juya masa baya a kanta. Don haka yau zai je ga mahaifiyarsa, idan har bata yafe masa ba to zai bar gidan nan kuma sun bar ganinsa kenan. Ya zura takalmansa ya fito ya nufi ɓangaren mahaifiyarsa ko ganin gabansa baya yi. Momi na zaune, Galadima na koro mata bayani, duk jikinta yayi sanyi, tausayin Fatima ya kama ta. Lallai wannan yarinyar ta ga jarrabawar rayuwa, a ce har aljani ya kusance ka, ya saka maka cuta ga kuma cutar makanta. Faruk ne ya turo ƙofar da sallama ya shiga, yana ganin Galadima ya tuna da ai Galadima ya aiko yana buƙatar ganawa da shi. Kallon Momi yayi jikinsa na rawa, idansa jajar, ita ma shi take kallo. Ya dace ta yafe wa yaronta ta rungumi kaddara ko dan maganganun da Galadima ya sanar mata a yanzu. Ajiyar zuciya ta yi cikin sarƙewar murya ta ce, Taho Yarima, shigo kaji, Galadima ya sanar min da komai, maganar da muke yi kenan ka shigo yanzu. Jikin Faruk ne ya kama rawa, mamaki ya lulluɓe shi da al'ajabi. Cikin wani irin yanayi ya kalli Galadima mai cike da tambaya. Galadima ya kaɗa masa kai, shi ma yayi murmushi ya ce, "Shigo ka zauna Umar Faruk, magajin sarki, ɗan sarki, jikan sarki, Yarima mai adalci." Cire takalmansa yayi cike da farin ciki ya zauna. Galadima ya koro masa bayani da irin arangamar da suka yi da Yohana tun ranar da ya gano wasa da hankalin da yake yi masa, sannan ya sanar masa da artabin da suka yi a wannan da suka shuɗe, ya ɗora da faɗin alamu sun nuna yarinyar nan ta samu lafiyar idanta, saboda a lokacin neman yadda zan yi sake shi yake yi ya je gare ta ya ɓata maganin da ake yi mata. To bisa alamu wani ya taimaka wa rayuwarta. Shikenan ta faru ta ƙare. Anwar ne, domin tabbas fitar da Anwar yayi da Fatima ɗazu ba asibiti suka je ba. Faruk ya sharce gumin da ya karyo masa cikin tashin hankali ya ce, hakan za ta iya faruwa. Mummy ta karɓe zancen da faɗin, ni dan ta samu lafiya ba matsala ta ba ne, domin ɗa na kowa ne, kuma yarinyar ta yi matuƙar bani tausayi. Sai dai Faruk, ina mai gargaɗin ka da ka rungumi ƙaddara, ka haƙura da wannan yarinyar, ka rungumi zaɓin mahaifinka, domin shi ne kawai zai wanzar da zaman lafiya a gidan nan. Sannan ba zan yarda ka ce za ka auro ta ba, don ban san mai hakan zai haifar a nan gaba ba. Cikin Faruk ne ya ɗori ruwa ya soma ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A halin yanzu da ya samu kan mahaifiyarsa ba zai so wani abu ya ƙara shiga tsakaninsu ba. Zai nemi yadda zai ya shawo kan mahaifinsa kamar yadda mahaifiyarsa ta sako, hakan ne zai sa ya cika burinsa na auren Fatima, wadda babu gudu babu ja da baya. Babban yaƙin da zai yi shine ya san yadda zai yi a gobe ya raba ta da gidansa Anwar ɗin nan, idan ba haka ba sabuwar matsala na tunkaro shi. Tabbas Galadima ya yi masa abin da dole ya yi masa kyauta, abin da ya rage ya shawo kan mahaifinsa da taimakon Allah da taimakonsa zai same shi a gida ya yi masa gagarumar kyauta. Ciwon kai ne mai tsanani Minoski take saboda hankalinta na wajen Anwar da Fatima, ina suka je har yamma ba su dawo ba. Tana kwance lamu a ɗaki, Afra ta shigo ta zauna a gefen gado. Anti Mina, mami na kiranki, ta ce ki fito yamma ta yi ki tashi daga kwanciyar nan da kike yi. Yauwa Anti Mina, albishirinki, yau momi ta ce za ta kori Fatima da zarar sun dawo da yayi Anwar, dole ne za ta bar gidan nan. Ajiyar zuciya Minoski ta sauke ta miƙe ta share hawayen da yake gangaro mata. Cike da takaici ta ce, dole ma in yi wannan yaƙin, ko bata bar gidan nan ba dole in karɓo Anwar daga hannunta in dawo da shi gare ni. Ai ni ma mace ce, na san kisar da zan yi amfani da ita wajen raba su. Afra ta yi murmushi ta ce, yanzu kika yi magana Anti Mina, ke dai mu je kawai. Tare suka fito, Momi na zaune a doguwar kujera tana kallo, suka ji horn a gate, da sauri Afra ta buɗe window. Ta ce ga sunan sun dawo. Minoski ta ƙarasa tana leƙen window. Tare suka fito da Fatima wacce suka biya salon aka gyara mata kai. Fuskarta ta yi tas da ita, ta yi wani haske da sheƙi, hannayenta sun sha jan lalle, hannuwansu niki-niki da kaya. Da sauri Mina ta saki labule saboda yadda suka yi mugun kyau da suka jero kamar wata mata da miji. Sannan da ƙafarta ta tako, to me hakan ke nufi kenan? Babu wanda ya riƙe mata hannu alamar makanta. A fice ta shigo falon, Momi ta watsa mata harara ta ce, munafuka, sai kin ci ubanki da ni a gidan nan, wallahi Afnan sai kin gaya min idan kanwar uwarki ce waccan musakar. Turo baki a fi ta yi, ta dube su ta taɓe baki ta ce, yanzu ai ba musaka ba ce, domin Anti Fatima tana gani da idanuwanta, an yi nasarar samun maganin warakar idan nata. Ta wuce su ta shige cikin ɗaki abinta, ta gansu nan da baki sake. Fatima kuwa tana shiga ɗakin ta, ta bi ɗakin da kallo, babu laifi ɗakin da take rayuwa a ciki ashe haka ya tsaru. Ta juye kayan da suka siyo a kan gado. Haɗaɗɗun dogayen riguna ne kala 10 ya siya mata, banda riga da skirt 'yan kanti. Tana kallo sosai, yanzu ita ce take gani da idanuwanta, me yasa idanta bai buɗe ta yi wa mahaifinta kallon ƙarshe ba? Ta fashe da kuka, ta faɗa kan gado tana ta kuka mai ban tausayi. Daga bisani ta tashi ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta gabatar da sallar la'asar, sannan ta ji ana magariba ta tada sallah. Da ta idar tare da a zaune tana addu'o'i akan darduma na godiyar Allah, sannan ta miƙe ta faɗa ban ɗaki don ta yi wanka. Kiran duniya Anwar ke yi wa Rumaisa don ta tabbatar masa da cikin da ke jikinta da gaske ne nasa ne, amma ta ki ɗaukar wayar, sai ya shiga ruɗu sosai. Wannan cikin ya zama izina gare shi da ya kasance manemin mata. Shin me ya kai shi aikata zina da matar ɗan uwansa? Ya sa hannu ya dafe kansa da ke sara masa, tun suna hanya yake jinsa cikin wani irin yanayi tamkar zai yi rashin lafiya. Jikinsa ya yi zafi sosai, kansa ne ya fara wani irin ciwo, wanda nan take ya ga duhu ya mamaye idonsa ko gani baya yi.
Ɗakin ya shiga juya masa, sai dai bakinsa bai daina kiran sunan Allah da addu'o'i ba. Rumaisa kuwa murmushi ta yi ganin kiran nasa, ta ce Anwar kenan. Lokacin take kwaɗayin ya kasance da ita, duk kiran da take yi masa baya amsawa. Sai yanzu ne da ya ji zancen abin da ke cikinta shine zai kira ta. Ta kai hannu ta shafa cikin. Ko da cewa wannan cikin naka ne Anwar, amma bai zama mallakinka ba, domin wannan cikin shine makamina a wannan masarautar. Ta mai da kai take shingida tana limshe idanuwanta. Marun ɗin doguwar riga Fatima ta sanya, ta shafa hoda a fuskarta. Tun jiya bata ci komai ba kuma bata jin yunwa. Ta rasa dalilin da yasa ta shiga ruɗani. Tana matuƙar son ganin Faruk, tana so ta ga yadda zai yi idan ya ga ta samu idanuwa ta dawo da ganinta. Amma ba zai tuhume ta ba idan ya san Anwar ne silar warakarta. Sai yanzu ne ta tuna da shi, tun jiya bata gan shi ba. Shin wani hali yake ciki, ko dai wani abu ya same shi ne kamar yadda mai magani ya faɗa? Bata ga Afi ba, bata gan shi ba, gabanta ne ya faɗi. Sai ta samu kanta da son ganin sa, ko dan ta gode masa akan halaccin da ya yi mata. Gashi yau bata je ta gaishe da Momi ba, shin me za su ce idan suka ji ta samu idanu? Tsoro da firgici ne suka cika ta, amma hakan ta miƙe ta ɗauki gyalar rigarta ta yane kanta da shi. Dama Fatima gwana ce wajen rolling gyale a kanta, ta yi mugun kyau sosai, farar fatar ta ta goge. Ta biyo hanya, bata san ina za ta bi ba dan ganinsa, ina ne sashensa. Ta shiga waige-waige, jikinta ya bata ta bi hannunta na dama hanyar da ta gani. To idan ta je ta ce me ta zo yi, take zuciyar ta ce kin zo yi masa godiya ne. Ta yi ajiyar zuciya ta bi shawarar zuciyarta. Momi kuwa ganin bata ga Anwar ba yasa jikinta bai bata ba, ko dai ba shi da lafiya ne. Mina, ɗau breakfast ɗin Anwar ki kai masa sashen sa, idan kin kai ki ce ina neman sa, saboda idan ya gama ya zo ya fitar min da waccan makirar da tun dawowarsa jiya ban ganta ba, saboda ta san me ta shuka ko. Ajiyar zuciya Miniyoski ta ja, abin take so kenan dama, tana so ta sa shi a idanunta duk da kishinsa da yasa take dan jin haushinsa. Kofa Fatima ta gani ta tura ta shiga, babu wani tunani sai ta ci karo da katon hoton rataye a falo. Wani irin numfashi take ji yana sauka a cikin bedroom ɗin kamar gurnanin zaki. Gabanta ne ya faɗi har tana harɗewa wajen tura ƙofar. Hango shi ta yi jingine a jikin gado, gumi ya jiƙa shi gaba ɗaya, kamanninsa sun canja. Cak ta ji numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa, take ta tuna da faracin mai maganin jiya, shi kenan tata ta ƙare, ciwo ya dawo kansa. Cikin tashin hankali ta kira sunansa a karo na farko a rayuwarta. Tuna hawaye ya wanke mata fuska, buɗe idonsa ya yi da suka yi jajir, a hankali ya ɗora su akan kyakkyawar budurwar da ke tsaye a tsakiyar bedroom ɗinsa ya kafe ta da idanu. Ƙarar buɗe ƙofar falon ya sa Fatima birgita. Ta juya suka yi ido huɗu da Miniyoski wanda ke riƙe da tire, suka fara kallon kallo. Faruk kuwa tun asubar fari ya kamo hanya, haka kawai ya tsinci kansa cikin faduwar gaba, kamar haduwar farko za su yi da Fatima. Shin me ya haifar masa da wannan faduwar gaban? Ko dan ya zo ya maida ta gidan iyayenta ne, ko akwai wani abu? Haka yake tambayar kansa yana ƙoƙarin karya motarsa zuwa gate ɗin gidan tare da buga horn. Kallon kallo Miniyoski da Fatima suke yi wanda kowanne gabansa na tsananin faɗuwa. Ta ɓangaren Miniyoski kishi ne ya haddasa mata mugun faduwar gaba. Ta bi kayan jikin Fatima da kallo, wani irin hassada da kishi ya taso mata. Wani irin kyawu da annuri ke fita a fuskar Fatima da kamshin turare mai sanyin daɗi. Fatima kuwa ta tsinci kanta ne cikin faduwar gaba, bata yi tunanin za ta haɗu da wani ɗan gidan a ɓangaren Anwar ba. Cije leɓe Miniyoski ta yi, take dabara ta faɗo mata cike da kisa. Ta dire tire ɗin hannunta ta fashe da matsanancin kuka mai ƙara, wanda daga sashen Momi suna jin haka dukkaninsu suka miƙe a zabure. Afra ta ce, kamar muryar Anti Mina nake ji, ko dai ya Anwar ya buge ta ne? Afi kuwa gabanta ne ya faɗi, kadda ya Fatima ce wannan aljanin ya dawo gare ta. Rigirgen fita suke yi, a ƙofar fita suka ci karo da Faruk wanda shi ma ya shiga tambayar su ko lafiya. Ihu suka ci gaba da ji, babu wanda ya bi ta kansa. Duka sai suka yi sashen, gaban Faruk na tsananin faɗuwa ya bi bayan su, ya zo ya wuce sashen Fatima. Ya kalli ƙofar ɗakin ya yi jim kafin ya bi bayansu. Jin tahowarsu ya sa Miniyoski hankaɗa Fatima ta faɗa kan gadon da Anwar ke kwance, wanda jikinsa a jike yake da gumi, gashi daga shi sai singlet. Ta saka kuka tana nuna ta, dama ƙarya kike yi, ƙaryar makanta kike yi, shine kika shigo cikin wannan iyalin ko don ki lalata musu rayuwar yaro. Karuwancin naki har ya kai ki biyo shi har ɗaki ki zo don biyan buƙatar ki, yana cikin tsananin rashin lafiya. Tsayawa Faruk yayi a jikin ƙofar yana ƙoƙarin cewa me ke faruwa, sai harshensa ya datse ganin Fatima a sashen Anwar cikin rantsatsiyar doguwar riga. Abin mamaki kuma akan gadon da yake kwanciya, idansa da nata suka haɗu da juna, wanda ta ji wani irin shak ya shige ta. Ta zuba masa narkakkun idanuwanta kafin ta ɗauke kai saboda tsananin kyawunsa da kwarjinin da Allah ya yi masa. Tabbas wannan Faruk ne.
Domin ta gane shi, ta san shi a shigar talakawan da yake yi mata ya zo wajenta, bata san a ɗan sarki Yarima Faruk yake ba. Sai a wannan ƙurarren lokacin ta sani, lokacin da ta rasa ganinta. Miniyos ke cikin kuka ta kalli Faruk, take ta gane shi, tabbas shine wanda yake son Fatima a zuwan talaka wanda aka ce ta wulaƙanta ba tare ta san ɗan sarki ba ne. Kishi ne ya tarnake Faruk, idanuwansa suka yi jajar, ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Ƙarar saukar marin da Momi ta yi mata ne ya sa shi saurin ɗagowa, ta riƙe kuncinta, hawaye wani na bin wani. Dole ma yau zaki bar gidan nan munafuka, dama ba saja da wasan kwaikwayo kike yi mana kenan ko? Kika sanar da mu cewa ke 'yar gudun hijira ce. Ke da ɗan iskan da ya kawo ki ya ajiye ki, ashe da idanuwanki karuwanci kawai kike yi, shi yasa kika ɗauke hankalin ɗana ko? Kike biyo shi har ɗaki. Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan jira zuwan Alhaji ba, barin ki gidan nan ya zama dole. Hawaye ne ya wanke fuskar Fatima, ta juya ga dubanta ga Anwar wanda yana son yin magana amma ya kasa saboda tsananin ciwon da yake ji. Tausayinsa ya lulluɓe Fatima, san bata ji zafin tozarcin da Momi ta yi mata ba, sai tausayinsa da ya lulluɓe ta. A sanadin samun lafiyarta ya faɗa cikin wannan yanayin. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Momi, ni ba karuwa bace, hasali ma ban taɓa karuwanci ba, wani namiji bai taɓa riƙe min ko da ɗan yatsa na ba. Gani na cikin ɗakin yaron ki kuwa na zo ne na yi masa godiyar ɗawainiyar da ya yi da ni, wanda a sanadiyar hakan ne na samu gani na ya dawo, amma ni ba makauniyar ƙarya bace." Finciko ta Momi ta yi tana ƙoƙarin rufe ta da duka, cikin muryarsa wadda take fita da ƙyar ya ce, "Momi, kar ki taɓa Fatima, domin Fatima ruhi na ce, idan kika taɓa ta tamkar ruhin ɗanki kika taɓa, idan kuma kin ce a'a to ki yi mata wani abu, ni kuma take za ki rasa ni, domin wannan ciwon da nake yi zan haɗi zuciya in mutu ne." Galala Momi ta yi tana kallon Anwar wanda ke magana da ƙyar. Take hankalin Momi ya tashi jin yanda yake sauke numfashi yana riƙe da kansa da ke barazanar rabewa biyu. Tausayin Anwar ne ya lulluɓe Fatima, hankalinta ya mugun tashi. Ta gefe guda kuwa tana kallon Faruk yanda ya rungume hannuwansa a ƙirji cike da mamakin Fatima, kar dai abin da yake hasashe ne ya tabbata. Kallon Faruk ta yi, irin kallon da ya yi mata mai cike da tambayoyi ya sa jikinta ya sanyi. Ta miƙe za ta fice, har ta kai ƙofa Anwar ya ce, "Fatima, idan kika tafi tabbas zan rasa raina. Kuma idan na rasa raina ya rataya a wuyanki domin ke ce silar hakan. Idan ban rasa raina ba duk inda kika shiga zan nemo ki, kuma sai na aure ki. Don haka kar ki yi gigin tafiya ba tare da sanin wanda ya kawo ki gidan nan ba, wato Daɗi." Yana maganar haƙoransa suna datsewa, fuskarsa ta sauya ga baki ɗaya zuwa wani yanayi mai ban tausayi. Juyowa ta yi ta kalle shi, ta share hawayenta. Ganin hankalin su Momi na kan Anwar ya sa Faruk samun damar bin bayan Fatima, wadda ta nufi sashenta da gudu tana kuka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.